Shekara 3 yau ba mu gan shi ba. Kullum kuma muna zuwa mun je makaranta, an koro mu kuɗin makaranta. Kuma kullum sai da layi suna tsokanar suna ce mana an kama mana babanmu.
Da Allah da Annabi, Kawu Sumaila da MB Shehu su taimaka don girman Allah, yanda aka ɗauko abin da su ƙarasa ladansu, su taimaka mana don zatin Allah, su taimake mu yanda Allah ya taimake su. Ni dai kullum zargi nake yaran nan ma sun mutu. Idan sun mutu, su yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su fito su gaya mana. Mu musulmi ne, mun yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau.
Kullum ta ce za mu ji da ita ko sintirin zuwa Abuja neman ma mu san inda ike. Yaransa su gan shi, iji lafiyar yaransa, shi ma ba mu san halin da yake ciki ba. Ya san muna raye ba ma raye, bai sani ba, mu ma kuma haka ba mu san a halin da yake ciki ba, bare kuma wannan da ma shi bai san shi ba. Dan Allah mahukunta su taimaka mana. Binta Mukutar.
Binta, me ke tafe da ke?
Mijina ne yau shekara 3 aka kama shi. Da ba mu san inda ike ba ma, sai da wannan ɗan majalisa na Fagge da Kawu Sumaila su suka ɗan taimaka mana zuwa majalisa, kamar abin zai zo ƙarshe. To don Allah shine nake daɗa tunasar da su da gwamna da duk wasu mahukunta, don Allah a tausaya min da yaran nan. Rayuwar nan ta zama rayuwa masu mazajen, duk wanda ka kai wa kuka shi ma ta kansa yake. Ni kuma babu mijin sai 'ya'ya, ci da sha da rayuwar makaranta ta gagare mu. Yara suna gida babu zuwa makaranta. Ga abinci shi ma ya zama abin da ya zama. Wannan ƙaramin yaron wallahi bai san babansa ba. Tunda suka tafi da shi shekara 3 na har yanzu ba mu gan shi da ido ba. Don Allah mahukunta su taimaka mana.
To amma me yayi aka kama shi?
Wallahi har yanzu ba su faɗi abin da yi ba, kuma ba su kai shi kotu ba.
Ba ku ji wani zargi da ake tuhuma na cewar ga wani abu da ake zargin yayi ba?
Wallahi duk ba mu ji ba. Kawai tunda suka tafi da shi shikenan. Da ban ma san inda ike ba.
Yanzu a ina kuke tunanin an kai shi, ko yana ina yanzu haka?
Sun ce wai yana Kainji, an je Abuja an kuma zuwa, sai aka ce wai a je Kainji, Kainjin ma an je ba a samu ganin sa ba.
Wani yanzu ma ni bana son ma fitowa ma ƙofar gida.
Sunana Sadiya Sale. Ni ce mahaifiyar Nura Tijjani da DSS suka zo suka kama shi a nan BUK inda yake sana'a POS.
To me ake zargin yayi aka kama shi?
Mu da layi ba su gaya mana ga abin da ake zargin sa da shi ba. An zo dai an yi tawaga guda, an zo an kama shi da shi da yaronsa Nasiru Abdullahi, an tafi da su. To da ba a san sai da shekara ɗaya ma sannan aka san suna Abuja. An je nan Giginyu, an je, an je, an je, an je, suka ce wai an aika da su Abuja. Shine aka yi ƙoƙari aka je Abuja, sai aka same shi a Abuja. Iyayensa maza sun gan shi sau biyu, amma ni shekara ta 3 kenan ban gan shi ba, ban sa shi a idona ba. Sai wahala ake ta yi. To ana mun zo nan gidan rediyo, shine MB Shehu da Kawu Sumaila suka ce za su taimaka mana, sun ji abin da aka faɗa, sun tausaya mana. To kuma shine aka kai maganar majalisa. Bayan an kai maganar majalisa kuma sai aka kira mu muka je majalisa. Sai aka ba da umarni aka ce a taimaka a kai su kotu ko kuma a sake su. To duk da muka dawo daga Abuja majalisar nan ba mu sake jin duriya abun ba, sai wannan Kawu Sumaila, Abba Hikima, muke zuwa gurinsa, sai ya ce to ya kamata a zo a sake musu tuni kuma a yi musu godiya. Mun gode, mun gode da abin da suka yi mana. Amma da ƙarashin aiki tun da muka je majalisar nan ba su ce mana gashi yadda za a yi ba, ba su kira mu ba, ba a yi komai ba. Amma dai a gaban idon mu an ce a kai mana su kotu, a kai su kotu ko a sake su.
Yanzu wani roƙo kuke da shi kenan?
Dan Allah dan Annabi ina roƙon mai girma gwamnan Kano da ya taimaka. Yaran nan da aka kama shi wallahi duk mutanen gwamna ne, duk mutanen gwamna ne, tunda mu maƙota ne na Adamu Aliyu Sumaila. Gwamna da kansa ya je gidanmu, ya ga inda gidanmu yake, ya je ya ta'aziyya kakansu shi wannan wanda aka kama din. Ina roƙon gwamna da zatin Allah ya taimaka ya sa mana baki a cikin wannan al'amarin. Yaransa ba sa zuwa makaranta, kuma sannan a riƙe shi, a bari mu gan shi ma ba a bar shi an gan shi ba, ba a san irin yanayin da yake ciki ba. An je Abuja, an je Kainji, ga hanya ba kyau, haka ake ɗiba ciki a tafi.
Da Allah da Annabi, Kawu Sumaila da MD Shehu su taimaka don girman Allah, yadda aka ɗauko abin nan su ƙarasa ladansu, su taimaka mana don zatin Allah, su taimake mu yadda Allah ya taimake su. Yaran nan duk mutanen su ne wallahi, duk jam'iyya ɗaya ake tafa tare. Mun yi, mun yi, mun yi har ƙarfi ya ƙare. Ba abincin da yara za su ci, yara ba sa zuwa makaranta, suna zaune. Kuma gashi duk a gidan namu shine babba. A ban mu ma mu gan shi ba, a ban mu mun gan shi ba, balantana a san halin da yake ciki. Ni dai kullum zargi nake, yaran nan ma sun mutu. Idan sun mutu, su yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su fito su gaya mana. Mu musulmi ne, mun yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, amma har yanzu shiru kake ji. Yan uwansa sai wahalar da su ake yi, sai wahalar da su ake yi, ba amo ba labari. Dan Allah da Annabi, gwamna ya taimaka, ya taimaka a shiga cikin wannan al'amari.